Ne na wato burgewa a ce an tsaya akan hanyar su, an riƙe hanyar da iyaye suke kai ba, sai idan hanyar da suke kai hanya ce ta daidai, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ce: ya ayyuhallazina amanu la tattakhizu aba'akum wa ikhwanakum awliya in istahabbu al-kufra 'ala al-iman. Ya ku masu imani, la tattakhizu aba'akum, kada ku riki iyayenku, wa ikhwanakum, da ƴan uwanku, awliya a majibanta, ababan ƙauna wanda za ku jibince su, in istahabbu al-kufra 'ala al-iman, in dai su sun fifita kafirci akan imani, to ku ƙyale su, ku riƙe imani, dan ba daidai ba ne. In dai suna kan bata, to sai ku ƙyale su, ko ku riƙe shari'a, ko ku riƙe shari'a. Allah ya zargi waɗanda suke bin hanyar iyayensu in dai ba hanya ce ta shari'a ba, da Allah ya gaya mana: wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma alfaina alayhi aba'ana. Da yawa daga cikin mutane idan aka ce ku bi hanyar Allah, hanya mai kakkiya, sai ce a'a, za mu ba hanyar da muka tadda iyayenmu akai. Sai Allah ya ce: awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wala yahtadun. Ko da iyayen ba sa hankalta, ma'ana ba su ba hanya ta hankali ba, sun aje hankali a gefe, sun riƙe abin da yake ba bai dace a bauta masa ba, ma'ana ba sai amfani da hankalinsu ba wajen aunawa cewa Allah ubangijin bayi mahalicinsu shi ya dace a bauta masa, ba wasu ababen bauta waɗanda ba su halitta ba, waɗanda arzikin bayi ba hannunsu yake ba, waɗanda ba sa iya amfanarwa ko kuma su tsare mutum daga cuta. Ba daidai ba ne. Duk mai hankali ya san ba su dace a bauta musu ba. Shine faɗin Allah ta'ala: aw law kana abahum la ya'qiluna shay'an, ba sa hankalta, wala yahtaduna, kuma ba sa shari'a. Haka Allah ya faɗa ce: wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila rasul qalu hasbuna ma wajadna alaihi aba'ana. Idan aka ce ku taho zuwa ga tafarki na Allah, zuwa ga abin da Allah ya saukar na shari'a, zuwa ga manzannin Allah, qalu, sai ce hasbuna ma wajadna alaihi aba'ana, mu dai mun tsaya akan abin da muka tadda iyayenmu akai. Sai Allah ya ce: awalau kana aba'uhum la ya'lamuna shay'an wala yahtadun. A can la ya'qiluna shay'an, a nan la ya'lamuna shay'an wala yahtadun. Ko da iyayen ba su da ilimi, suna kan hanya ta jahilci, ma'ana suna kan hanya ta shirka da bata, za ku bi su? Kaga kenan bin iyaye, takalidin iyaye akan abin da yake na bata, to wannan ba daidai ba ne. Amma idan iyaye suna kan shari'a, to abin da ya kamaci mutum shine ya tsaya akan hanya ta iyayensa, kamar Annabi Yusuf alaihi salam, kaga ya ce shi yana kan wattaba'tu millata aba'i, sai ce Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub. Ni na ba hanyar iyayena, ni na ba hanya ta iyayena. Wacce ce hanyar, ya annabin Allah? Sai ce ma kana lana an nushrika billahi min shay. Hanya ta tauhidi, ba hanyar shirka ba, domin bai dace ba ni da iyayena a ce mun ba hanya wacce take ta shirka. Sai ce zalika, ya ce zalika ma kana lana an nushrika billahi min shay, ya ce zalika min fadlillahi alaina wa ala nas. Kuma wannan tsayawa da muka yi akan tauhidi yana cikin falalar Allah da ya yi mana, ma'ana ya ba mu manzanci, ya dora mu akan shari'a. Wa ala nasi, kuma wannan ma yana cikin falala da kuma kyauta da baiwa da Allah ya yi ga mutane baki ɗaya, na cewa ya aiko musu manzanni su kira su zuwa ga shari'a. Kaga wannan falala ce daga Allah. Allah ya aiko manzanni domin su shiryar da mutane. Kenan kaga Allah ya yi baiwa da kyauta ga mutane cewa ya aiko musu da manzannin da za su nuna musu hanya ta shari'a don su bi su tsira. Sai ya ce walakinna aktharan nasi la yashkurun. Amma mafi yawan mutane ba su yi wa Allah godiya ba, suna nan dai akan bata, akan shirka, suna nan akan hanya wacce take ta bata, wadda suka bi hanyar iyayensu wadda ba daidai ba. Ya kamata a ce mutane sun yi wa Allah godiya bisa wannan ni'ima ta aiko manzo ko manzanni su bi hanya ta tauhidi. Sai dai da yawa daga cikin mutane ba su yi wa Allah godiya ba, har yanzu suna shirka da Allah tabaraka wa ta'ala, duk da cewa ya aiko musu da manzanni, ya saukan musu da littattafai domin su shirya. Sannan ya ci gaba da yi wa waɗannan abokan zaman shi a gidan yari wa'azi, ya ce ya sahibai sijin.
يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار؟ ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان. إن الحكم إلا لله، أمر ألا تعبدوا إلا إياه، ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Annabi Yusuf alaihi salam ya ci gaba da wa'azi ga waɗannan mutane, ya ce ya sahibai sijin, ya abokan zamana a gidan yari, a arbabun mutafarriquna khairun amillahu alwahidul qahhar. Tunda suna aikata shirka, sai ya ce ku auna ku gani, a arbabun mutafarriquna, ababan bauta daban-daban, wato waɗanda suke wasu daga ice aka sassaka, wasu daga duwatsu aka sassaka, wasu dalma ce aka narka aka yi sura ta wani abu da ake bautawa, daban-daban, mutafarriqun, yanayinsu daban-daban, kuma iyayen giji daban-daban. Wani kamar yadda mushrikai zaka tadda suna da ubangijin ruwa, ubangijin sanyi, ubangijin zafi, ubangijin kaza na noma da na damuna da na wane na wane ne. Kaga wannan mutafarriquna kenan, kowane abu an masa ubangijinsa. Shin waɗannan da aka rarraba aka yi su daban-daban, waɗanda ba su da amfani, ba sa iya amfanarwa, ba sa tsare mutum daga cuta, khairun, ku auna ku gani su suka fi alheri a riƙa a matsayin ababen bauta, amillah, ko kuma Allah alwahid, wanda ya siffanta da kaɗaita a zatinsa da sifofinsa da ayyukansa, alwahidu makaɗaici, alkahar mai rinjaye, wanda yake aikata abin da ya so, babu wanda ya isa ya hana abin da Allah ta'ala ya nufi. Wane ne? Ku auna ku gani, wanne ne fi dacewa a riƙa a bautawa? Arbabu mutafarriqun, iyayen giji da kuka riƙa daban-daban, ko raba hankalinku. Ma'ana in mutum yana tafiya a cikin ruwa sai ya ce ga abin da zai kira, in yana tafiya a abin nan tudu ga abin da zai kira, in lokacin damuna aka yi fari ga wanda za a kira. Ma'ana dai irin abin da mushrikai suke aikatawa, sun riƙe iyayen giji daban-daban, sun raba hankalinsu. Sannan iyayen gijin da ba sa iya amfana da su komai, ba za su iya janyo musu amfani ba, ba za su tsare su daga cuta ba. Shin a hankali, a ma'auni na hankali, waɗannan su suka fi dacewa a riƙe a bautawa, ko kuma Allah makaɗaici alwahid, wanda komai na bayi yana hannunsa ne? Duk abin da zaka nema wajen Ubangiji nan guda ɗaya zaka neme shi, kuma wanda yake alkahar, mai iko, mai rinjaye, duk abin da kake buƙata yana da shi zai baka. Bal ma shine ya halicce ka, arzikinka a hannunsa yake, shi kuma zai amfanar da kai, sannan zai iya baka kariya daga abin da zai cutar da kai. Shin shi ya kamata a bautawa ko waɗannan da kuke bautawa marasa amfani? Ibnu Ashir, Allah ya Ashur, Allah ya masa rahama, ya ce thumma farada lahuma mufadala. Sannan Annabi Yusuf alaihi salam wajen ƙoƙarin gamsar da su akan tauhidi sai ya ba su mufadala, ya farlanta musu cewa ku duba ku auna fifikon ku gani baina majmu'al halaini, tsakanin waɗannan hali guda biyu, shine na Ubangiji makaɗaici mai iko wanda yake iya amfanarwa, yake iya tsarewa daga cuta, mahaliccin bayi shi ɗaya, alkahar wanda yake mai rinjaye mai iko akan abin da ya so. Shin wannan shi yafi dacewa a riƙa a bautawa Ubangiji na gaskiya, ko kuma a'a wanda yake a'zamu wa aghna, mafi wadata mafi girma, ko kuma a'a waɗannan iyayen giji daban-daban waɗanda suke ba sa iya amfanarwa, ba sa iya tsare mutum daga cuta? Sannan daban-daban hankali ya rabu da yawa, wanne ne a ma'auni na hankali ya kamata a riƙa a matsayin abin bauta? Ma'ana wujud arbab mutafarriqin arja, samar da iyayen giji samuwarsu daban-daban waɗanda kuma ba su da wani tasiri shine arja ya farin jaye a mai itiqad, ko kuma a'a kudirce annahu la yujad illa ilahun wahid, Ubangiji ɗaya ne. Domin yayi haka ne liyastanzila bidhalika ta'ira nadarihima, domin ya jawo hankalin inda suna da hankali za su iya aunawa su gani wanne yafi, domin duk mai hankali zai iya ganewa. Su masu bautar ababen bautar nan gashi nan abin da suka riƙa abin bauta shi kanshi bai iya amfana da kanshi ba, bai iya tsare kanshi daga cuta ba. Saboda haka Annabi Ibrahim alaihi salam shi ma irin wannan ma'aunin ya nuna mutanensa lokacin da ya sassare gumakansu, ya ɗora wa babban gunkin gatarin, Da suka zo suka ce man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamin adh-dhalimin. Suka ce inna abinna sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Aka kira Annabi Ibrahim, aka ce anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim, kai wannan, kai mana wannan ta'adin, ka sassare gumakanmu. Sai ya ce a'a, bal fa'alahu kabiruhum hadha. Gagatari a wuyan babban, ai shi yayi, ba sai kun tambaye ni ba. Yace fas'aluhum in kanu yantiqun. To kuma ni me nawa a ciki? Ku tambaye su mana su ba ku amsa in har suna iya magana. Kaga wannan ma'aunin ya isa mai hankali dai ya gane cewa to abin da bai iya tsare kanshi ba daga cutarwa, shi kuma zaka ce baka abin nan, ta yaya zai iya tsare ka? Kaga bai ba su da amfani. Kaga in a hankali ne ya kamata a ce suna aunawa, ya kamata a ce suna aunawa. Irin abin da yake faruwa a Indiya kenan. In an yi ambaliya sai ta kwashe duk gumakan, ambaliya ta ɗebe su ta jefa a cikin ruwa, kuma su hau abin da suna tsuntsuntowa. Ce to ai ba su iya kare ku kansu ma, ambaliya ta ɗebe su gaba ɗaya, an yi ruwa ya ambaliya, duk sun halaka gumaka. To ko kuma yanzu ku nemi mai a wajensu, ba su da wani amfani. To kaga wannan ma'aunin inda suna da hankali ya isa, wato sai kai ta mamakin ɗan adam. Su mutanen Indiya kawai in sun ga wani abu dai kawai ya irin wuce hankalin tunanin sai su mai da shi abin bauta, kowane iri ne. Ko da aka haifa wanda yake halittarsa ta mushawwaha, ma'ana ta zamo irin rabi da rabi inda sai kawai sai ayi abin bauta ne. Duk abin da suka gani, kai hatta mahaukaci a titi suke bi suna bauta. So dai su ga wani abu dai bako kawai, shi wanda bai iya amfanar da kansa komai ba. To saboda haka ya ba su wannan ma'auni na hankali cewa su duba su gani. Ya ce mata abuduna, ya ci gaba da yi musu wa'azi, ya ce ba fa komai kuke bautawa ba min dunihi, koma bayan Ubangiji na gaskiya Allah guda ɗaya kenan, illa asma, face wani wasu sunaye ne, sammaitumuha antum wa aba'ukum, da kuka kirkiro sunayen kuka ambaci waɗannan abin da kuke bauta, kuka ce ai ababen bauta ne, kuka samu suna da kaza da kaza da kaza. Ma anzalallahu biha min sultan, amma ba Allah ne ya saukar da hujja cewa waɗannan shi ya ce abauta musu ba, ko kuma sun cancanci abauta musu ba. Wata hujja akan riƙar waɗannan abubuwan da suke kawai wato khayalat ne, abu ne na kawai da suka ƙirƙiro a irin tunaninsu, suka samu sunaye cewa wannan ubangijin rana, wannan ubangijin wata, wannan ubangijin abin nan taurari, wannan ubangijin damuna, wannan ubangijin fari. Kowane aka yi masa suna daban-daban. Wa ya saba wannan suna? Ku ne da iyayenku. Ba Allah ba ne ya ambace su da waɗannan sunaye. Allah bai saukar da hujja akan cewa sun cancanci abota musu ba. Saboda haka inil hukmu illa lillah, ku sani cewa hukunci na gaskiya na Allah ne shi kadai. Ma'ana abin da ake nufi da inil hukmu illa lillah, ay mal hukmul haqq fi rububiyyati wal aqaid wal ibadat ad-diniyya illa lillahi wahda. Babu wani hukunci na abin da ya dace a bautawa a matsayin Ubangiji ar-rabbu, a matsayin al-ilahu abin bauta, in ba Allah shi kadai ba. Shine kadai ya hukunta ko zai hukunta abin bauta, ya ce kada a bauta wa kowa sai shi. Inil hukmu illa lillahi, hukunci na abin da ya shafi bauta Allah ne kadai zai faɗi wa za a bauta, kuma ya faɗa mana cewa shi kadai za a riƙa a matsayin abin bauta. Ay mal hukmul haqqu, babu wani hukunci na gaskiya dangane da wanda za a riƙa a bauta wa sai wanda Allah ya faɗa shine shi Ubangiji na gaskiya shi kadai. Ya ce kada a bauta wa kowa sai shi. Illa lillahi wahdahu, sai Allah shi kadai shine abin bauta, wanda ya wahayi ga annabawansa ko manzanninsa su sanar da mutane cewa shi kadai ne abin bauta na gaskiya. Amara Allah ta'budu illa iya, to ga abin da ya hukunta nan, yayi umarni kar a bauta wa kowa illa iyyahu, sai shi kadai za a bautawa. Ai amara Allah ta'budu ghairahu, yayi umarni Allah ta'budu ghaira, kar ku bauta waninsa, wala tadu siwa, kada ku kira waninsa, sai shi kadai shi za ku bautawa. Duk bukatunku ku nema a wajensa shi kadai subhanahu wataala, domin shine Ubangiji na gaskiya, shi ya halicce ku kuma arzikinku yana wajensa, shi yake ba ku arziki. Kamar yadda Allah ya ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was-samaa'a bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minath thamarati rizqan lakum, sai ce fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamuna. Kaga ya faɗi waye shi, wanda ya halicce ku, wanda ya halicci iyayenku da waɗanda suke gabaninku, kuma shine ya sanya muku ƙasa ga ta a shimfiɗe, Kuke tafiya a kanta, kuke gini a kanta, kuke noma a kanta, ya sanya muku sama a matsayin tankar rufi, kuma yake saukan muku da ruwa daga saman nan, yake fitan muku da tsiro abin da za ku ci ku rayu. To duk arzikin ku yana wajen Allah shi kaɗai. Saboda kar ku sanya wa Allah kishiyoyi alhali kun san Allah kaɗai yake wannan. Domin idan aka tambaye su wa yake yin waɗannan ayyuka, za su ce Allah ne. Ba sa cewa gumakan su halicce su, ba sa cewa abin da suke bautawa su ke ba su arziki. A'a, Allah na gaskiya shi yake musu duk wannan. Saboda haka Allah ya yi umarni, amara Allah ta'budu illa iyyahu. Hukuncin da yayi shine kada a bauta wa kowa sai shi kadai. Kuma wannan zalika ad-dinul Qayyim shine addini na gaskiya, addini wanda yake miƙaƙƙen addini, ba bauɗaɗɗe ba. Bauɗaɗɗen addini shine wanda aka riƙe ababen wuta daban-daban wanda suka raba hankalin masu bautar su. Amma addini na gaskiya shine addinul Qayyim, addini miƙaƙƙe wanda Ubangiji guda ɗaya aka riƙa, shine mahalicin bayi, a wajensa ake neman komai. Saboda haka wannan addini almustaqim shi za a bauta wa Allah da shi. Walakin aktharan nasi la ya'lamun, sai dai mafi yawan mutane ba su san wato wannan gaskiyar ba. Sun je sai da wasu ababen da ba su da wani amfani, ba za su iya amfanar da su komai ba, sannan ba za su iya tsare su daga cuta ba, sannan ba su suka halicce su ba, sannan ba su ke azurta su ba, sai riƙe suna bauta musu. Kaga wannan jahilci ne, wannan rashin sanin gaskiya ne. Gaskiya ita ce a riƙe Allah ubangijin bayi, mahalicin bayi a matsayin abin bauta shi kaɗai. To bayan ya yi musu wannan wa'azi, ya kira su zuwa ga tauhidi, ma'ana ya fara yi musu bayani na irin baiwa da Allah ya yi masa na ilimi da Allah ya bashi na wahayi da annabta, da yake cewa qala la ya'ti kuma ta'amun turzaqanihi illa nabba'tukuma bi ta'wilihi qabla an ya'tiyakuma. Ya musu shimfiɗa da wannan cewa shi fa ainihin annabi ne na Allah, Allah ya ne masa wahayi, yana iya ba su labarin abin da za a kawo musu na abinci, nau'insa da yanayinsa, duk zai iya ba su labari. Kaga wannan wato ya ce dalikuma mimma allamani rabbi, Ubangiji na ne ya sanar da ni, ba wai ta hanyar bokanci ba ne wannan ilimin, a'a ilimi ne da Allah ya masa wahayi. Kaga ya musu shimfiɗa kenan dan su san wane ne shi. Sannan ya gaya musu cewa shi fa yana kan addini ne na tauhidi, inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billahi wa hum bil akhirati hum kafiruna. Yace ni fa ina kan addini ne na bauta Allah guda ɗaya, na bar hanyar waɗanda ba su imani da Allah ba da ranar lahira. Sannan kuma sai ya gaya musu wane ne shi asalinsa, wata ba'tu millata aba'i Ibrahim wa Ishaqa wa Yaqub, cewa ni ina kan hanyar iyayena. Su waye iyayen naka? Sai ya faɗe su, Annabi Ibrahim da Annabi Ishaq da Annabi Yaqub. Malamai suka ce ya ambace su ne saboda ambatansu ya shahara a cikin mutane, in dai aka ambace su kowa ya san su waye. Kuma me hanyar da suke kai? Hanyar tauhidi. Ma kana lana an nushrika billahi min shay, ba su riki kowa ba sai Allah makaɗaici. Sannan ya kawo musu dalili na hankali, ya sahibai sijin arbabu mutafarriquna khairun amillahu alwahidu alqahar. Ya kawo musu ma'auni na hankali cewa iyayen giji daban-daban mutafarriquna su suka fi dacewa a riƙa abin bauta, ko Allah mahaliccin bayi, Ubangiji makaɗaici mai rinjaye, wanda komai kake buƙata zai maka, wanda yake da iko komai a hannunsa yake, shi ya kamata a riƙa, ko waɗancan waɗanda ba su da amfani. Sannan ya bayyana cewa wannan bautar da suke yi wa gumaka ma ba ta da tushe, ba ta da tushe, babu hujja a kanta. Ma ta'buduna min dunillahi illa asma'un sammaitum illa asma'an sammaitumuha, ma'ana ba ku riki komai ba wannan da kuke bautawa illa sunaye ne kawai, sunaye ne akan abin da bai da asali, akan abin da bai da amfani. An ce masa ilah alhali bai da khususiya ko kuma wato wannan wato abin da ilahun yake da shi, domin an ce ilah shine abin bauta na gaskiya. To waɗannan ai ba abin bauta na gaskiya ba ne. To duk wanda za a bautawa dole ya zama yana da sifofi na rububiyya kafin ya zama yana ya zanto ilahu abin bauta. Shine sai shi in shine ya halice, sai idan arzikin ku a wajensa yake, sai idan yana iya amfanar da ku, sai idan yana iya ba ku kariya daga dukkan cuta, shine a iya ce da shi ilahu. To waɗannan abin da kuke kira aliha suna ne, amma ba ga abin da ya cancanci a kira shi da wannan sunan ba. Kun ce musu ababen bauta, iyayen giji, amma ba su da sifa wadda suka cancanci wannan suna. Illa asma'an sammaytumuha antum wa aba'ukum, sai ce ma anzalallahu biha min sultan.
Abin da kuke yi ba hujja akai, jahilci ne kawai, kintace ne da tunani wanda shedan yake jefa ku akai. Saboda haka abin bauta na gaskiya shine Allah. Inal hukmu illa lillah, amara Allah ta'budu illa iyya. Ubangijin gaskiya shine Allah makaɗaici, kuma ga abin da ya ce kar a bauta kowa sai shi. Yanzu duk abin da ake buƙata na hujja ya ba su hujja na tauhidi, ya kira su zuwa ga hanya miƙaƙƙiya. To bayan ya gama wannan shimfiɗa, yanzu kuma zai musu fassarar mafarki din, zai musu fassarar mafarki. Qala ya sahibai sijin amma ahadukum.
يا صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه قضي الأمر الذي فيه تستفتيان. وقال للذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربك فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce Annabi Yusuf alaihi salam ya gaya wa abokan zamansa waɗanda suka zo fatawa dangane da mafarkin da suka yi, ya ba su amsa ya ce ya sahibai sijin, ya ku abokan zamana a gidan yari, amma ahadukuma fa yasqi rabbahu khamra. Fassara abin da kuka bayyana kuka ce kun gani a mafarki, to shine cewa ɗayanku zai shayar da ubangijinsa khamran, ma'ana zai koma bakin aikinsa ya ci gaba da shayar da mai gidansa wato ababen sha da yake bashi, wannan sarki kenan. Wa amma al-akharu, amma shi ɗayan kuwa shine mai ba da abinci, fa yuslabu, za a kashe shi a tsere shi, fata'kulu at-tayru min ra'si, kuma tsuntsaye za su zo suna ci daga kokon kansa, ma'ana suna caccakar kansa suna ci bayan ya lalace kenan, bayan an tsere shi. Wannan shine fassara abin da kuka faɗa. Qudiyal amru, kuma wannan bayani da na yi muku, qudiyal amru, an gama yanke wannan hukunci, ay nuffidha wa atamma wa uhkima, an gama hukunta wannan hukunci, tabbas shine abin da zai faru. Saboda haka qudiyal amru alladhi fihi tastaftiyan, abin da kuke tambaya akai wannan shine bayanin sa, shine fassarar sa, kuma ba ja da baya, hukuncin nan yankakke ne, Allah ya riga ya yanke wannan hukunci. Mana yanzu kar ku zo ku ce a'a dama ba gaske ba ne, ai ba mu gani ba, mafarki ba ne, wasa muke. A qudiya al-amru alladhi fihi tastafti, tunda kuka yi tambaya ko faɗi wannan, to Allah ya yanke wannan hukunci, abin da zai kasance ke. Ko da kun daga baya sun dawo sun ce a'a ai ba gaske ba ne, ba mafarki muka yi ba, kawai wasa muke, to ba a haka, ba a yi wannan. An yanke hukunci, magana ta ƙare. Abin da na gaya muku ɗin nan, ko ba mafarki ne ku gani kuka faɗa, to hukuncin kenan, abin da zai kasance kenan. Allah ya riga ya nuna masa cikin wahayi. Saboda haka shi yasa ce qudiya al-amru alladhi, kaga a nan ai yanke faɗa cewa wannan ba batu ne na zato ba, a'a an gama hukuncin. Saboda masu fassarar mafarki wanda zaka je ka tambaya, in ya fassara maka ijtihadi ne, zai iya yin daidai, zai iya kuskure. Shi yasa ma ba a so mutum in bai iya, ma'ana ba da wannan wato baiwa ta fassara mafarki ya je fassara, to kar je faɗa mutane abin da ba shi ba ne, in bai iya ba kar ya fassara. To amma shi kaga da yake annabin Allah ne, wahayi ne, shi yasa ya ce qudiya al-amru, an gama abin da na gaya muku ɗin nan haka zai kasance. Ko da kun dawo kun ce a'a ba gaske ba ne, ba mafarki muka yi ba, ba mu gani ba, an gama yanke hukunci, wannan abin da zai faru gare ku kenan, wannan abin da zai faru gare ku kenan. Wa qala Annabi Yusuf alaihi salam ya ce lil ladhi dhanna annahu najin minhuma, ga wannan da dhanna, adh-dhannu yana nufin al-ilmu a nan al-yaqin, yana nufin yaqini, domin ya riga ya ce mai qudiya al-amru alladhi, abin da kuka faɗa ɗin nan an gama hukuncinsa. To kaga kenan yana da yaƙinin cewa wannan ɗayan zai fita, saboda shi ba mai laifi ba ne. Bayan an je an yi bincike an gano shi mai abincin ne aka ba wa cin hanci ya sa wa sarkin guba, amma shi mai abin nan mai shayarwa shi bai sa guba ba, shi bai yadda ba. Kamar yadda aka malaman tafsiri suke kawowa, akwai makiya sarkin suke so su kashe sarkin, Saboda haka suka ba da cin hanci ga mai shayar da sarki da mai kawo masa abinci, cewa kowane ya sanya guba a cikin abincin sarki don ya ci ya mutu. Shi mai shayarwa ya ce ba zai yi ba, ya ƙi yarda. Shi kuma wannan mai ciyar da gurasa, mai kawo abinci, sai yadda ya sa guba a ciki. To kafin a kawo abinci sai aka samu wanda ya tsegunta wa sarki cewa fa ga abin da ya faru, an ba wa masu baka shayarwa da abinci, an ba su cin hanci don sa maka guba abinci su kashe ka. Ana kawowa ko sai sarkin ya ce to ai a kowa ya zo wanda ya kawo, kai mai shan abin sha fara sha magani, sha abin da ya kawo. Sai ya ɗauka ya sha lafiya lau. Kai mai abin nan gurasa zo ka ci, sai ya ƙi yarda, sai ya ƙi yarda. To kaga abin da aka ya sarki gaskiya ne kenan, ana so a ha'ince shi a kashe shi. Sai ya ce to duk a kai su fursuna a yi bincike. To bayan an yi bincike, kaga abin da ya tabbata, shi mai kawo abincin shine ya sanya guba. Saboda haka Annabi Yusuf alaihi salam ya yi musu bayanin wannan abin da suka kawo masa cewa sun yi mafarki. Saboda haka yake cewa wa qala lil ladhi dhanna annahu najin minhuma, yake gaya wa wannan da yake dhanna, anan adhannu yana nufin ilimi, ya san cewa shine zai tsira tunda shi bai laifi ba, shi bai laifi ba. Uzkurni inda rabbik, sai yake gaya masa in ka fita daga gidan fursuna ka gaya wa shugabanka al'amarina, ka gaya wa shugabanka al'amarina, ma'ana abin da ya faru gare ni na cewa gashi an sa ni a gidan a fursuna ba tare da ainihin wato laifi ba. Yani uzkur hali inda sayyidik, in ka je wajen shugabanka ka bashi labarin halin da nake ciki, cewa gashi an zalunce ni, an sa ni a fursuna ba don wani dalili ba, na zauna a ciki har shekaru, har shekaru. Fa an sahu shaytanu dhikra rabbih, amma bayan ya fita daga gidan fursuna sai shaydan ya mantar da shi wannan mai shayarwa din, ya koma baki aiki satin da an san amintacce ne. Ya manta da sha'anin Annabi Yusuf alaihi salam, bai ambace shi a wajen shugabansa ba. Falabisa fi sijni bid'a sinina, sai Annabi Yusuf alaihi salam ya zauna a gidan fursuna bid'a sinina, wani yanki na lokaci, wasu shekaru ƙididdigaggu. Malamai suka ce shekara 7 ya zauna a gidan fursuna, shekara 5 lokacin da aka shigar da shi har zuwa lokacin da aka fitar da shi wannan mai shayar da sarki abin sha, shekara 2 bayan wannan, kaga shekara 7 kenan inji wasu malamai na tafsiri, shine bid'a sinin din. Shekara 7 ya zauna a cikin fursuna akan zalunci. Ya zauna shekara 5 kafin waɗannan su zo su yi masa wannan fatawa har ya ba su amsa, ya ce wa ɗaya daga ciki in ka fita ka sanar da shugabanka halin da nake ciki. Shi sai shedan ya mantar da shi har shekara 2 ya manta, ya fita ya ci gaba da sha'anin gabansa kawai. To sai Allah ta'ala ya hukunta cewa Annabi Yusuf zai fita daga wannan gidan fursuna ta hanyar mafarki da sarkin garin yayi, kuma ya nemi fassarar mafarkin da aka rasa wanda zai iya fassara wannan mafarkin. Sai Allah yake ba mu labari subhanahu wataala, wa qala al-maliku inni ara.
وقال الملك إني أرى سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات. يا أيها الملأ أفتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون. قالوا أضغاث أحلام وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa qala al-maliku inni ara sab'a baqaratin. Ma'ana da Allah ya yi nufi zai fitar da Annabi Yusuf alaihi salam daga gidan wannan yari, sai Allah ya hukunta wannan sarki na wannan na Misra ya yi mafarki. Menene mafarkin? Shine yake bayyanawa bayan ya yi wannan mafarki sai ya samu damuwa, ya ce a tara masa dukkan manya-manya na mutanen ƙasarsa, da bokaye da irin malamansu da ashraf manya-manya cikin mutane, ya ce a tara masa. Bayan an tara su sai ya gaya musu wannan mafarkin da ya yi. Bayan an tara masa ainihin manya-manya na wannan ƙasa, sai ya ce musu ga abin da na gani, ina son lalle a fassara mu wannan mafarki domin Wato hankalinsa ya ƙi kwanciya akan wannan mafarki. Menene mafarkin? Shine wannan yake cewa inni ara sab'a, sai na ga wato zangarniya guda bakwai, khudrin, kwarra koraye, wa ukhra yabisat, sai ga wasu kuma ke kasassu, su kuma a bushe, su ma suna haɗiɗiye waɗannan korayen. Wato wannan mafarki ya tayar masa da hankali, saboda ga ainihin wato ya ga shanu guda bakwai ƙosassu kyawawa, amma ga wasu bakwai kuma ijaf, ramammu ke kasassu, suna haɗiɗiye su, ya akuluhunna, ma'ana suna haɗiye waɗannan ƙosassun. Sannan kuma sai ya ga sab'a sumbulatin, ainihin zangarniya guda bakwai, khudr, koraye, ma'ana masu kyau koraye, wa ukhra yabisat, ga wasu kuma guda bakwai su kuma ke kasassu a bushe, su ma suna haɗiɗiye wannan ainihin wato korayen. Saboda haka ya ce ya ayyuhal mala, ya ku taron manya-manya na wannan ƙasa, aftuni fi ru'yaya, na tara ku ne dan ku bani amsa, ku bani fatawa, ku fassara min wannan mafarki, in kuntum lirru'ya ta'burun, in kuna iya fassara mafarki, ma'ana in akwai wanda zai gane ma'anar wannan mafarkin to lalle ina buƙata a fassara min. In kuntum lirru'ya ta'burun, in kun iya fassara mafarki. Sun iya, domin ai yana daga cikin abin da ɗan adam ya saba yi, fassara mafarki. Akan samu a kowane lokaci masu wannan. Shi yasa ma ya tara sa ya ce ku bani fassara, amma na shi wannan mafarkin in har kuna iya gane me yake nufi. Ma'ana in kuntum lirru'ya ta'burun yana nufin wannan mafarkin bi ainihi, ai in kuntum ta'lamuna ta'bira jinsar ru'ya, in za ku iya fassara min wannan jinsi na mafarki da na gani. Ma'ana yana so ne a fassara masa wannan mafarkin, domin ai dama ya san ana fassara mafarki. Qalu, suka yi nazari, amma ba su iya gane ma'anar mafarkin ba, cewa ga wasu shanu ƙosassu guda bakwai suna tsaye, ga wasu ƙeƙasassu ramammu suna haɗiɗiye su, bakwai da bakwai, ga kuma wasu zangarniya tsayayyu kurra guda bakwai, ga wasu ƙeƙasassu suna haɗiɗiye su. Wannan abin yana da ban mamaki. Qalu adghasu ahlam, kowa yayi tunani ya kasa gane me abin yake nufi. Suka ce ya shugaba, adghasu ahlam, wannan rikici ne kawai irin na mafarki. Kaga suka ce adghasu ahlam, abinda ake nufi da adghasu ahlam, ahlam dai shine mafarki wanda yake na shirme, shi ake cewa hulmu, mafarki na shirme. Ba su ce da shi ru'ya ba, sai suka ce hulm, domin ahlam jam'u hulm ne, wa hiya ru'yal kadhiba, ma'ana mafarki wanda yake ba na gaske ba, wanda yake na shirme, shi ake cewa hulm, shi ake cewa hulm, irin abin da yake na waswasin shedan da kuma abin da yake mutum wato yana cikin wani yanayi na damuwa sai ya riƙa mafarkin abin da yake gani ko abin da yake tunani, shi ake cewa hulum. Saboda haka suka ce wannan ai adghasu ahlam, ma'ana adghas kawai irin rikici ne na mafarki da mutum ke iya ganin abubuwa iri-iri a cikin mafarki na rikici wanda ba gaske ba ne, kawai shirme ne. Saboda haka wa ma nahnu bi ta'wilil ahlami bi'alimin, irin dai wannan mafarkin na shirme mu yalla bai ba ma iya fassara shi, ba mu gane me yake nufi ba. Saboda haka yalla bai ƙyale kawai, ba wani abu ba ne, ƙyale wannan kawai shirme ne irin na mafarki. Saboda sun kasa gano ma'anar abin, sun kasa gano ma'anar abin, cewa me yake nufi wannan, a ga waɗannan halittu ga wasu suna haɗiɗiye wasu, suka kasa ganewa. Saboda haka suka ce masa kawai ya ƙyale wannan mafarkin, ya yi watsi da shi, ya ƙyale ya yi watsi da shi, saboda yana cikin irin abin da mutum yake gani wanda ba yi da tushe, kawai abu ne na waswasin shaiɗan da kuma a rikici irin na mafarki da ba abin da ba a iya gani a mafarki. Sai na mafarki me mutum ba zai iya gani ba, abu ne kawai na waswasi da kuma tunani wanda yake ba na gaske ba, abin da yake ba na gaske ba. Saboda haka sun kasa fassara wannan mafarki saboda ya yi musu tsauri. Saboda haka take wa qala lil na'am, aya ta baya, na'am.
وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمة أنا أنبئكم بتأويله فأرسلون.
Wa qala alladhi naja minhuma, wannan da ya tsira daga cikin wannan matasa guda biyu, mai shayar da sarki wanda shi ya tsira aka yafe masa, sabanin wancan da aka kashe. Aiko yana jin wannan bayanin na sarki, tunda ai yana yan gidan sarki, yana cikin fada.
Yana jin wannan bayani, waddakara ba'da ummatin, ai sai ya tuna bayan wani zamani. Waddakara ba'da ummatin ai tadhakkara Yusufa, sai ya tuna Annabi Yusuf. Ba'da ummatin ai ba'da muddatin tawilatin min az-zaman, bayan lokaci mai tsayi, shekara 2 ya manta da Annabi Yusuf a gidan fursuna. Sai ko ya tuna, da ya ji wannan sai yake cewa ana unabbi'ukum bi ta'wilihi fa arsiluni, lalle ni zan ba ku fassarar bayanin fassarar wannan mafarkin, ku dai aika da ni, a bani izini yalla bai, ni zan je in kawo bayanin, ni zan je in kama bayani. Akwai wanda na sani in dai aka je masa zai yi bayanin me yake nufi shi wannan mafarkin. Saboda haka kamar an sarki ya ce da shi, to je ka, in kana iya samo labari wanda zai fassara, je ka ka nemo mana labarin mai fassara wannan mafarkin. Saboda haka sai ya garzaya, bai tsaya ko ina ba sai gidan yari inda ya tuna da Annabi Yusuf alaihi salam. Yana zuwa ya ce Yusuf ayyuha Siddiq.
يوسف أيها الصديق أفتنا في سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف، يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون.
Yana zuwa sai ya ce Yusuf ayyuha Siddiq, ya kai Annabi Yusuf siddiqi mai gaskiya. Ma'ana iya zaman da ya da Annabi Yusuf ya san mutumin kirki ne mai gaskiya. Saboda haka yi masa wannan, ya kira shi da wannan lakabi, ya ce Yusufu ayyuha Siddiq, ma'ana ya kai wanda ya kai gaya wajen gaskiya, ya kai Yusuf, aftina, na zo domin ka ba mu bayani, kai mana fassara fi sab'i bakaratin. Sai ya faɗi irin abin da sarkin ya faɗa, lafazin da sarkin ya faɗa shi ya faɗa. Saboda shi a fassarar mafarki, wato abin da za a faɗa yana da tasiri, lafazin yadda yake yana da tasiri. Inda za a canja wani abu to fassara tana iya canjawa. Sai ya faɗi irin abin da sarkin ya faɗa, yake cewa ba mu labari fi sab'i bakaratin, dangane da shanu guda bakwai, simanin ƙosassu, ya'kuluhunna sab'un ijaf, sai ga bakwai kuma ƙeƙasassu, ya'kuluhunna suna haɗiɗiye waɗancan ainihin ƙosassun, wa sab'i sumbulatin, sannan ga kuma zangarniya bakwai khudrin koraye, wa ukhra yabisatin, ga kuma wasu ƙeƙasassu guda bakwai, su ma dai suna ainihin haɗiɗiye wannan guda bakwai koraye ɗin. Yace ba mu labari me wannan yake nufi in aka yi wannan mafarki, la'alli arji'u ila nasi la'allahum ya'lamun, dai in koma wajen mutane, ma'ana sarki da waɗanda aka tara kenan, almala manyan gari, la'allahum ya'lamuna, dan su san me wannan mafarki yake nufi. To saboda haka Annabi Yusuf alaihi salam ana faɗa masa wannan sai ya gane ma'anar ainihin wato ƙosassun shanu guda bakwai da kuma ƙeƙasassu ramammu guda bakwai. Ma'ana ya kalli wannan bakwai ɗin a matsayin shekaru ake nufi, shekaru ake nufi bakwai, shi yasa ya zo da adadi bakwai bakwai. An gane ko? Sannan wannan shanu da ya gani ƙosassu ɗin yake cewa falbakarat lisinin az-zira'a, yana nufin shekarun da za a yi noma wanda za a samu amfani, ingantaccen amfani. Me yasa to ya fassara ƙosassun shanu da noma? Sai ya ce li'anna al-baqara tuttakhadhu lil-hirasa, saboda ai da shanu ake yin huda. To tun daga shanu kuma an yi magana a gaba zangarniya, to yana da alaka da noma. Saboda haka bakwai ɗin shekaru yake nufi, domin bakwai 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 sun maimaitu sau nawa? Sau huɗu. Kaga yana nufin shekaru ne ake nufi bakwai. So kuma shanu ƙosassu, tunda da shanu ake noma an ambaci abin nan zangarniya a can, to ana nufin wato shanu da ake huda yana da alaka da noma kenan. Kenan yana nufin shekaru bakwai za a yi ana noma ana samun amfani da kyau. Su ne wannan ƙosassun. Ƙosassun yana nufin amfani zai yi kyau kenan. Bakwai bakwai ɗin yana nufin shekaru bakwai ake nufi. Sannan kuma Sai ya fassara waɗannan can ƙeƙasassu bakwai ɗin da suke haɗiye waɗannan cewa za a yi wasu shekaru bakwai kuma da ba za a samu amfani ba, za a yi fari. Farin zai cinye abin da aka samu a wancan shekaru bakwai na farko. Shekaru bakwai na farko za a samu amfani, sannan in an ajiye amfanin to sai ya zamo wannan da za a samu fari an ribaci wa'incan da aka yi ajiya da su, sai a madadin ba a samu abinci ba sai amfana da wancan a wancan shekaru bakwai. Sannan yake cewa wasumbulat, su kuma zangarniya, ramzun lil akwat, yana nufin abinci, yana nufin dama ai tun daga ga abin nan shanun noma, to ai za a girbi abinci kenan. Bakwai korayen ma'ana za a samu shekara bakwai masu kyau kenan, za a samu amfani. Bakwai ke kasassun yana nufin za a yi shekaru bakwai wanda ba za a samu amfani ba, za a yi fari. Saboda haka ana gaya masa wannan, ya hango ya gano ma'anar wannan mafarkin. Take ya ce da shi kala, ya gaya ɗan aiken, tazra'una sab'a sinina da'ban, za ku yi noma shekara bakwai a jajjere, mutawasil kenan, mustamir. Duk shekara in kun yi noma daga yanzu to har shekara bakwai za ku yi ta samun amfani. Na'am. Ok, akwai tambaya da aka ce za mu jiya, wani ya ba da wata tambaya. Na manta ban lokacin ya ƙure matuƙa, shi yasa ba mu amsa ba, ga kuma yanzu ma lokacin ya kawo kai. Ina ga sai mu bar wannan ayar insha Allah ta'ala gobe sai mu tashi cikin darasi akan fassarar da Annabi Yusuf alaihi salam ya yi gare su. Tambayar guda biyu ce da wani ya rubuto. Tambayar ta farko yana magana ne akan yana cewa dan Allah wai idan na bi liman sallar tarawih har aka yi shafa'i da wuturi, to kuma ina so in ƙara sallah cikin dare kenan, yaya zan yi da shafa'i da wuturi? Ina gani an sha bayyana wannan bayani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya zo a cikin hadisin Tirmidhi da wasu malamai yana cewa man qama ma'al imami hatta yansarif kutibat lahu qiyamu layla. Manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam duk mutumin da ya tsaya yayi sallah da limaminsa har liman ya idar da sallah, to za a rubuta masa qiyamu layla, cewa yayi sallar dare dukan daren. In mutum ya tsaya yayi sallah, yana sallah bayan liman, sallar abin nan qiyamul layl, idan yayi haƙuri ya tsaya har ya idar da sallah, to shi a wannan dare ko ya je ya kwanta an rubuta masa yayi sallar dukkan daren, an bashi lada. To idan ya tashi cikin dare kuma ya ce yake so yi wasu sallolin, to in ma tunda ai liman yana yin shafa'i da wuturi, an ce abin nan man kama imami ana nufin bai bar liman ba har aka idar da salloli duka, kaga dole liman zai yi shafa'i da wuturi, ko da ko ba limami ɗaya ba ne. A ƙarshe dai a wajen sallar za a yi shafa'i da wuturi a cika da ita. To idan aka cika da wannan sai ya yi shafa'i da wuturi da limamin dan a rubuta masa qiyamu laila, kaga ya samu wannan ladan. To in ya tashi cikin dare kuma yana da damar yayi wasu raka'o'i, ba a hana shi ba yayi raka'o'i raka'a biyu biyu biyu, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka tambaye shi game da sallar dare sai ya ce salatul laili mathna mathna, sallar dare biyu ce. To kenan wannan bibiyin tana nan a bibiyanta. Game da wutiri kuma manzon Allah ya ce la witrani fi laila, ba a wutiri biyu a dare ɗaya, domin wutiri ma'anarsa mara, to in ka ƙara ya zama ba mara ba kenan, ko ba haka ba? To kaga kenan ba zai maimaita wutiri ba, ba zai maimaita wutiri ba, amma zai iya yin salloli kuma raka'a biyu biyu dan yana da wannan damar, tunda ai ba a rufe ƙofa ba, ba a ce in kai wutiri ba a yadda kuma kai wata sallah, babu dalilin da ya hana wannan, ba dalilin da ya ce in kai wutiri kuma ba wata sallah ba, a'a ba a faɗa ba. Kana iya raka ka biyu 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 bayan kai wutiri, amma ba za ka maimaita wutirin ba. Kaga hadisan duka za su tafi akan baka da damuwa kenan. Kenan ka tsaya kai sallah da liman yafi maka alheri fiye da cewa wanda suke in an yi raka'a 10 sai su tafiya su ce a'a su za su yi wasu salloli da daddare su yi wutirin su. A'a, gwanda su tsaya su yi da liman, domin an ce an ba su ma ainihin sallar daren duka za a rubuta musu lada. To kuma dama me kake buƙata, ba dai ka samu qiyamul laila ba, to ka samu ai. In kuma bonus kake so ƙarin alheri akan alheri, to in ka tashi ɗauki Qur'ani mana kai tilawa, ko ba haka ba? Ko kuma yi sallan ma raka'a biyu biyu biyu, yi zikiri, yi duk abin da yake na ibada, duk sai ya zama maka alheri. An gane ko? In kuma sallan ma kake so zaka iya raka'a biyu biyu, tunda ai ba a ce ba in mutum yayi wutiri shikenan ya an kuma rufe masa ba shi ba sallah ba, ba dalilin da ya faɗi wannan. Sai na biyu da yake cewa shi dai mai tambayar wai da aka karanta abin nan game da shi wannan Wanda ya sayi Annabi Yusuf ɗin da yake gaya wa matarsa da yake cewa akrimi wasu wahu ɗin nan, asa an yanfa'ana aw nattakhizahu walada. Da aka kawo Annabi Yusuf ya ce ki riƙe wannan dan riko da kyau saboda wataƙila zai mana amfani, asa an yanfa'ana, ko kuma mu riƙe shi ya zama ɗanmu tunda ya fahimci wannan ɗa ne mai daraja, mu riƙe shi ma tunda ba su da ɗa ya zama ɗanmu. Sai aka yi maganar firasa cewa an rawaito daga Abdullahi dan Mas'ud ne cewa wanda suke da hangen nesa firasa mutum uku ne, wanda hangen nesan su ya zamo a tarihi, wato sun yi hangen nesa wanda tarihi ya yake ambato. Na farko aka ambaci wa aka ambata mutum uku, wannan da maka ambata ko wanda ya ce ta riƙe wannan yaro a kirmi masuwa. Na biyu kuma shine yar gidan Annabi Shu'aib ko da take cewa ya abatista ajirhu inna khaira man ista'jarta alqawil amin. Na uku kuma shine Abubakar Siddiq lokacin da yake gaya wa sahabbai cewa na zaɓan muku Umar ko da bayan mutuwa ta ya zama muku shugaba, kuma suka zamo. To sai ce wai ai wannan da aka ce Shu'aibu ai ba Annabi Shu'aibu wancan ba ne, saboda tsakanin Annabi Musa da Annabi Shu'aibu rata yana da yawa. Ya je a karatu Malam Jafar ya ambata, malaman tafsiri duk su ambaci wannan, Ibnu Kathir, Ibnu Jarir, in ka kuma littafin duk an ambata cewa da aka ce Shu'aib ba wancan Shu'aibun ba ne, amma shine mashhuri ana faɗa. Duk littafin da za a gani za su faɗi wannan ɗin, su ce Shu'aib, su ce ‘yar gidan Annabi Shu'aib, haka suke faɗa. A'a, amma Qur'ani ai bai ambaci suna ba dama ai, ko ba haka ba? Qur'ani bai ambaci suna ba. Wannan kawai masu tafsiri ne suke ijtihadi su ce kaza ne, amma dai Qur'ani dama bai ambata ba. Su suka ambata malaman tafsiri suka yi ijtihadi suka ce ko dai Annabi Shu'aib ne ko kuma wani bawan Allah ne mai suna Shu'aib din, ba wancan annabin ba ne wannan da aka aika wa mutanen Madian. Amma dalilin da yasa ake cewa Shu'aib saboda a cikin Qur'ani Allah ya ce falamma warada abin nan ma a Madiyana, suna alakantar da garin Madian inda annabi Musa ya hijira, sai suka ɗauka wancan Shu'aibun Madian ne. To saboda haka in ka koma littafai duk za ga malamai sun yi bayani. Galibi irin waɗannan za ka gani a tafsirai ana ta tsawaita bayanai akan irin waɗannan abubuwa. To amma dai abin da ya shahara ne ake ambata a ce an faɗa a littafin tafsiri. In ka koma ƙari za ka ga bayanan ƙari akan wanda wani lokaci za ka ambata, amma in ka koma za ka ji saɓani mai yawa akan waɗannan mas'aloli, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Amma galibi shi kissoshin Qur'ani Allah yana ba da su ne domin wa'azi da izina. So ba a kawo a ce detail sai an yi kaza da aka yi kaza, kamar a ce irin novel ɗin. A'a, shi Qur'ani ba irin wannan ba ne, littafin labari. A'a, shi duk kissar da Allah ya kawo wa'azin ake so ka ɗauka a ciki. Duk abin da yake na abin nan cikon wannan labaran ba sai an gaya maka ba. Kawai yanzu kaga da aka zo abin nan labarin abin da yake faruwa, kaga kawai ai ba a gaya maka yaushe aka yi Annabi Yusuf fursuna ba, ko wani irin gidan fursuna ne, ko a ina aka, a'a, kawai an baka jumla abin ne, shi dai an kai shi fursuna, ko ba haka ba? Bayan sun yanke shawara kawai sai aka ce an kai shi fursuna, ba sai an gaya maka rago. Saboda me? Wa'azin da ake so ka gane shine irin yadda Allah ya jarrabe shi daga mataki kaza zuwa waje kaza zuwa waje kaza. Wannan shine abin da Allah yake so ka fahimta. Shi yasa ba sai an gaya maka ragowar dalla dalla aka ce da aka yi kaza sai aka yi kaza, a'a, an baka shi a dunkule. An gane ko? Kuma wa'azin yana tafiya a wannan tasirin wa'azin ma ya fi wannan a dunkulen fiye da a yi tafsili dalla dalla ɗin. Almuhim abin da ake so ka gane gashi nan. An gane ko? Abin da ake so gane an yi kaza sannan abu kaza ya faru. Me ka ɗauka na wa'azi a ciki? Me ka fahimta don ka inganta imaninka, don ya taimake ka wajen ka riƙe addininka, don ya zamo maka izina, ka san yaya duniya take, yadda Allah yake gudanar da al'amuransa bisa ikonsa, wanda wataƙila kai a tunaninka za ka yi mamaki, amma in Allah ya nufa abu sai ga ya bi da shi ta hanyar da baka zato, sai ga Allah ya kai abin ya yi masa hukuncin da ya kaddara. To duk wayannan abubuwan su ne wa'azin da ake so mutum ya gane. Shi yasa mafi yawa a cikin tafsiri ba a so wa mutum ya tsaya ya ta yin irin tafsilat da ake ɗaukowa daga littattafan Yahudawa galibi da ake shine Isra'iliyat, a yi ta bayanin an yi kaza an yi ko sunaye na Allah bai faɗi sunaye ba, kawai Imra'atul Aziz ya ce, ya sunanta? Almuhim mata Aziz, shugaba daga cikin shugabannin Misra. Wa qala al-malik, sarkin Misra ya ce ituni bihi, kawai shikenan magana ta kare. Sai ba an gaba sai an gaya ma sunansa ko an gaya maka shekara yayin mulki ko a duk wannan ba shine wa'azin ba. Wa'azin shine ga abin da ya faru wanda zai maka amfani a cikin addini da imaninka. Wallahu ta'ala alam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم.